Nan aka haɗa baki da karuwai 'yan daba su ya yanke min nono. Wallahi yaran da suke zama a nan suka fito da makami aka bi ɗan daba. Da kansa ɗan daban ya zai ban haƙuri. A titi fa muke kwana, ruwan sama ya ƙare a kan, rana ta ƙare kanmu. Suna na Asana. Ni a nan garin an kawo ni tun ina yarinya. Ya aure ya kawo ni. Kuma mijin nawa ya mutu, wanda aka kawo ni wajensa bai mutu ba, wanda da na aure na biyu shine aka kashe min. Aka kashe min kuma yana tura kuɗi miliyan 1 a kashe ni. Baya so ya bani hakkin mai gidana miliyan 37. Kuma Allah shi ike kare ni, shi ma yanzu masifa ma ta faɗo masa. Shi ne shugaban 'yan yiniya na Kwanan Dawaki, shi ma an kore shi a shugabanci, sunansa Oga Ɗan Ladi Jikan Langa Tambura, ɗan Tambura ne. 'Yan majalisa sun kore shi saboda ɗansa ya kashe mutum uku kwanan nan. Ya ba da miliyan 20 ka a kashe yaron, yaron ina prison. Kaga alhakinmu ne. Je ka ga abin da muke a titi fa muke kwana, ruwan sama ya ƙare mana. Yanzu haka ban da cikakken lafiya. Ni abin da nake so hukuma su taimaka min da shi, ya bani hakkin mai gidana. Yanzu haka 'yan shiya sun ce sun kashe shi saboda ɗansa ya kashe ɗan gidan sarkin wanzane na Tambura. Kaga alhakinmu ne. To ina nan a kulle a Bompai, miliyan 20 ya ba da ya belinsa, an cinye miliyan 20, an ce kuma sai an harbe shi. Yan taya suka ce ya bani ko miliyan 1, an wuce wajen yaƙi, suka ce to za ka gani. Yanzu da ya ga aka ƙone masa gida, ya ce ina sai ya bani hakkina, ina jin tsoro kan na masa asiri. Kaga alhaki da ya bara fitowa. Sunansa Ɗan Ladi Jikan Langa, shugaban 'yan Tambura na Kwanan Dawaki, shugaban 'yan yiniyan. To 'yan majalisa sun kore shi a yiniyan, ba da kafa yanzu, ba da hannu. Ya je ya kashe wata mai ciki aka harbe shi. Nan anguwa kaga wannan filin su kuwa, nan aka haɗa baki da karuwai 'yan daba su ya yanke min nono. Wallahi yaran da suke zama a nan suka fito da makami aka bi ɗan daba. Da kansa ɗan daban ya zai ban haƙuri. Ya zai ban haƙuri. Miliyan yake turowa a kashe ni. Me yakon 'yan tayan sun ce ya bani ko 300,000 ne a cikin hakkin mai gidana. Wallahi da na je Kaduna na kawo sojoji ya nuna gawan mai gidana. A gadon kaya aka binne shi, tambaye wancan baiwa Allah ta kai. Kaga ƙarya ta ƙare. Tunda na je na nuna kuɗi ya ce ban damu da mutuwan mai gidana ba. A taimaka mana da kuɗin sana'a, kowace da laluran da ya dame ta. Yanzu kowace aka bata kuɗin sana'a, aka gamba ta yi sana'a, a kama ta a ɗaure ko 'yar wace ce. Me za mu zauna a nan? Mu nan wallahi idan na ƙaunan zaman ta Allah mota ta ya ajali na. Ni ban ga amfanin zama nan wajen. Yanzu ka ga abinci da ka ga waɗancan dubiye su can. Ba fa a nan suke. Duk lada ko mai zuwa ba da 500 500. Ka ga abinci ne nan an samu ko? Ka gan shi ko? To wayan suka kama ajiya, wayansu ba su samu ba. Su sun samu suna ta rigima. An jima haka neme su, mu nan ruwan sama, rana haka muke.